Abin zai zo kenan. Domin haka za mu ba da wa'annan layuka guda biyu. 'Yan Kumashi sai ku yi haƙuri, za mu fara da 'yan Accra. Layin lambobin guda biyu su ne 0302264269, 0302264269 da kuma 0302230442 da kuma 0302230442. Waɗannan layuka waɗanda ke Kumashi su rubuta su ajiye, idan mun buɗe mun zo kansu wannan layi za su kira. Zan sake kira na ƙarshe, 0302264269 da kuma 0302230442. Muna da wato mai ba da umarni yana nan kusa da waya, domin haka zai ɗauka ya ji idan Accra ne sai ya haɗa mu da ku domin ku aiko da tambayoyinku. Tambayoyi huɗu za mu ɗauka a yanzu, in Allah yadda malam zai ba da amsa.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina?
Sannun ku da yini.
Sannu ka dai.
Hello.
Na'am, muna jin ka.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka. Wa ke magana kuma daga ina? Yi magana.
Wannan Mamuda ne daga Sabon Zango.
Na'am, Mamuda Sabon Zango, bismillah.
Yan ku tambaya game da mutum ne yake mamaci ke bin shi bashi. Amma ran da aka yi rabon nan, mai shin bashi nan. Sai sa an yi rabon an kare, magada sun kowa sun an shi nashi. Daga baya shi aka kawo wannan kuɗin nan, kuma wannan kuɗin na da abin da babban kuɗi. Shi nake tambaya, wanga kuɗin da aka kawo daga baya, da su ajiye shi na kuma raba ma yan magadan nan.
Magada. Na'am.
Ka fahimta?
Eh.
To Allah saka muku da Assalamu alaikum.
Amin ya rabbi. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Hello.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hankuri, sannun ku da yini. Badawiya ke ga na Santa Maria. Diya Alhaji Mazu Fadama.
Na'am, Badawiya, bismillah.
To, ina gaida ku. Tambaya na ne, yaro ne da aka haife shi. A yana cikin ciki tukuna baban shi ma ya rasu. To daga baya aka haife shi. Shi kuma kadai ne wurin baban shi, kadai kuma ne wurin uwan. Yanzu haka dangi sun zo sun ce wai shede ta je gidansu da jaririn, ta je ta yi takaba, ta yi komi. Amma gado nan za su karɓi duka su dangin nan su raba. To shi ta ce wai a yi mata tambaya kaman ya dace haka nan? Ya jariri hannunta, tana ji da jariri, tana ji da bakin cikin mijinta ya rasu, kuma dangi ba su ji da bakin cikin yaron ba, amma batun gado yanzu haka suke kokuwa. Ya za a yi da magana?
An kore ta daga gidan mijinta. Hello?
Wai dangi sun ce ta koma gida.
Wai ta koma gida.
Ta duba yaron, ta yi takaba tukuna, amma su sun raba gado.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina?
Abdulmumin ke magana daga kasuwa.
Na'am, Abdulmumin, bismillah.
Tambaya na ne game da gadon nan.
Na'am.
Yanzu kaman yadda aka faɗi, kaman in kana da yara, sai wasu, wani ya sa mini wannan tambaya.
Na'am.
Wasu suna da ka haife su gabanin Fatiha. Sai sannan ka kai ka aure ta, wannan gado nan ya ake raba shi?
Ban gane abin da kake nufi ba, yi bayani da kyau. Yaran an haife su gaba da Fatiha.
Gabanin Fatiha.
Kai ka haife su kuma.
Eh.
Eh, ina jin mun amsa wannan tambaya a baya. Mun taɓa amsa wannan tambaya.
Ke ban samu ji ba ne sa. Eh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna da wani akan layi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina?
Umar ne Salis.
Wa ke magana?
Ina gaisuwa da ini.
Hello? Muna samun matsala a kan layi. Wa ke magana kuma daga ina? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina?
Wannan magana shine Abar Gudu a yi sallah, ina kira ka Asanta.
Na'am, Abar Gudu a yi sallah, bismillah.
Na'am, wato da Allah ina son dan yi tambaya game ga sha'anin gado ne.
Na'am.
Tambaya na shine, wato ni ne nake tare da gyatumana.
Na'am.
Amma kuma tana da yara da yawa.
Na'am.
Amma shi kasance ni nake tare da ita har Allah Ubangiji sa ta rasu. To bayan ta rasu kuma sai aka ɗauki shi abin da take mallaka gaba ki ɗaya shi aka bani, kuma lokacin ni ina ƙarami ne.
Shi aka
Ni kuma yana amfani da abun ni kadai. To yanzu gashi na girma na gane wannan lokacin. Yanzu ya wannan abu yake kenan da sani. Shi sa nace bari tambaya kai.
Kuma kana da 'yan uwa da yawa?
Ba kai kaɗai ba ne ko? To shikenan. Ina jin za mu tsaya nan, za mu baiwa malam dama ya amsa tambayoyi insha Allah. Malam, mun samu tambayoyi kamar guda hudu. Akwai Mamuda daga Sabon Zango, ya ce ana bin mutum bashi ko kuma an zo an biya bashi bayan rasuwansa, lokacin an riga an raba gado, sai wanda yake bi bashi ya kawo bashi daga baya. To wannan bashin ya za a raba shi? An ba wa magada ne ko kuma ya za a yi da shi?
To, alhamdulillah. Abinda akwai ne a takaice dai, wannan kuɗin da aka kawo, ko da an dinga ana ta kawowa ne, duka na magada ne. Za a sake rabo wannan kuɗi tsakaninsu. Ko da a ta dinga ana kawowa, banda wanga ma a kuma kawo sabo, banda wanda ma a kawo sabo, za ta rabawa tsakanin magadan ne. Dukiyar na magadan ne.
Duka su za a raba ma?
Duka su za a raba mawa. In maza da mata ne, namiji ya ɗauki biyu, mace ta ɗauki ɗaya.
Na'am. Yanda dai rabo ya kama haka Na'am.
za a yi shi. Kuma dukkan magadan in suna nan, kowa za a bashi hakkin shi ne. Bi ma'ana, da wanda ya rasu ya bar mata, ya bar uwa, ya bar 'ya'ya. Kowane lokaci za a kawo kuɗi duka, gadon wa'inga duka ne. Matan na da nata, uwan na da nata, sa'annan 'ya'yan su ma su ɗauki sauran. Kar a ce wai kamar ai saboda matan ma gashi nan ta je ta yi aure yanzu, shi yasa wanga bashin da aka kawo wanga, tunda ta je ta yi aure dai ba ta cikin gadon nan. A'a, in kun hana ta, kiyama za ku biya.
Na'am. Sai tambaya ta gaba daga wajen Badawiya na Santa Maria, ta ce jariri ne tun yana cikin ciki sai baban shi ya rasu. Ko wannan gado ya za a yi da shi?
To, na farko dai lokacin da baban ya rasu ba magada. Ko dai
Bata, muna zan yi mata tambayoyi sai layin ya kashe.
To. Tunda an san, domin dole akwai magada, domin akwai yan uwa ai. Inda jaririn ma ba a yi cikin shi ba ne, da gadon na yan uwan ne. Amma tunda akwai ciki an gani shi wannan bawan Allah, Allah ya mai rasuwa. To yanzu kuɗin ba za a taba ba, sai dai in an haifi yaron tukuna. A sani namiji ne ko mace ce, sannan a sani in namiji ne dukiyan duka nashi ne, amma in mace ce tana da rabi, sa'annan yan uwan kuma su ma su ɗauki. Amma tunda an samu namiji ne, yanzu dukiyan nan na shi da uwarsa ne.
Na'am.
Tunda ya zama namiji.
Tunda ya zama namiji.
Kuma ba hanya ga dukiya a ce wai matan ta koma gidansu ta je ta zauna. Sai ta kare takaba ta kare, sai ta yi takaba ta kare da yunwa. Sa'an nan ta dawo a raba gado. A'a, ba haka za a yi ba. Domin tun ranar mutuwan Allah ya anshi kuɗin dukiyan shi wanga bawan Allah ya sa hannun magada. Ya sa hannun magada. Yanzu magana dai da za a yi ne, za a duba cewa kamar dukiyan in mai yawa ne da uwan nan ba za ta yi rikewa ba. To lokacin, to nan nake son in yi ma yan uwaye magana.
Na'am.
Ba dole ba ne wai kaninka ya mutu ya bar yara, kai ka rike dukiyan har sai yaran sun girma ba. A'a, wannan ba musulunci ba ne, musulunci bai haka shi haka ba. Ba dole ba ne, domin ya yiwu kan nan ba adali ba ne, kan nan ba mai rikon amana ba ne. Shi yasa ba dole ba ne wai saboda wai kanina ne ko yayana ne, shi yasa yaran shi kanana ne, ni ya cancanci in duba dukiyar kafin yaran su girma. A'a, wannan za a je da shi ne gidan sarkin gari. Ya so a duba, in an ga kaman kan nan adali ne, mai rikon amana ne, lokacin sai a yi lissafi a baka ka rika. Ga shaidu, ran da za ka zo da kuɗin kuma dole shaidun kuma na nan. Shi yasa ba kai tsaye za ka kwashe kuɗin ka rika, ba a san abin da ka rika ba, in za ka zo da kuɗin kuma ba a san abin da za ka kawo ba.
Wato shi kani ko kuma yaya, in shi kaɗai ne fa?
Shi kaɗai ne.
Ɗan uwan shi.
To dukiyar nashi ne.
A'a, abin da nake nufi, in shi kaɗai ne ɗan uwan mamacin.
To.
Dole sai an zo wurin manya kenan, su za su zaɓi wanda zai kula da wannan dukiya har sai an haifi wannan yaro.
A lokacin da aka ga kaman yana da ciki, kaga shi yasa mu musulmai mu ke yin wani abin da yake rike mana wuya. Kaga lokacin da wanga dan uwa ya kwanta ya zama babu, ga mata na da ciki, Sai unguwa kuma an san wanda ya barin ba mai rikon amana ba ne. Shi yasa tun wurin sarkin garin, sarkin unguwan ya kamata ya kira shi: wane, dukiyan dan uwan nan naka kawo. Saboda me? Saboda ba hakkinka ba ne. Amma idan in an yadda da rikon amanansa da adalcinsa, sai a kira shi a ce dukiyan nan muna son mu ka rika, amma nawa ne, menene iyakan abin?
Kamar ma yadda ta nuna a tambayan nata, ta ce 'yan uwan sai suka sallame ta.
Ka gani. To, ba daidai ba ne.
Suka ce ta je gida, ta je ta haihu.
Ba daidai ba ne.
In ya so dukiyan na wurin 'yan uwan miji.
Eh, ba daidai ba ne.
'Yan uwan mamaci.
Eh.
Ka gani?
Wannan bai dace da musulunci ba.
Wannan ma ya wuce ma maganan da muke ma gaba ɗaya.
Haka ne.
Ka gani?
Eh.
To, mu je tambayar mu ta gaba. Wannan tambaya mun amsa irin ta, amma na ga ba mai yawan kira ba ne, sabon suna ne, shi sa a taƙaice a bashi wannan ansa. Watakila lokacin da aka amsa wannan tambaya baya nan.
Baya nan.
An haihu ɗa na gaba da fatiya.
To.
Yaya wannan, an bashi gado ko dai bai da gado?
To.
A taƙaice.
Wannan tambayan malamin ga, kaga tambaya ne guntu, amma yana da dogon bayani. Domin in mutum in yi tambaya yana bukatan ka fahimtar da shi ne. Kuma muna da wani tambaya, magana ɗaya biyu bai fahimtar da mai shi. Sai in an shiga ciki, domin nan malumma sun kasu daban-daban kan wanga maudu'u. Ka gane ko? Yanzu she in na ce zan bashi ansa yanzu haka, she na karanta mai dalilan kowane malumma, ya ci mu da lokaci.
Kwarai kuwa.
Shi yasa yayi hakuri.
An Sheik ya yi bayanin shi a waɗansu tambayoyinmu na baya ko Malam Hamis? Eh.
Aiwa.
Yawwa. Shi yasa kowane ne wannan ya bincika, ya duba, ya je kan YouTube, ya samu maimaicin waɗannan shirye-shiryen mu duka da muka yi akan gado, ya samu amsarsa a nan insha Allah. Sai tambaya ta ƙarshe wanda yake daga Bargudu a yi sallah. Ya ce shi ne yana tare da uwa a kodayaushe tun yana ƙarami, sai mahaifiyar ta rasu, kuma yana da 'yan uwa. Sai aka tara wannan dukiya na mahaifiyar aka ba shi shi kaɗai. To sai da ya girma sannan ya gane cewa ga yanda aka yi rabon, kuma bai rabon nan bai daidai ba. To yaya zai yi kenan?
To, yanzu tambayan da nake so in sani ne, yan uwan suka zauna suka ce a'a, mu bar ma wanga dan uwan ga namu dukiyan, ko dai a'a, yayu yan unguwa ko wa'ansu yan uwan mamacin saboda soyayyar yaron ko saboda wahalan da yaron yayi da jatiman nashi, uwan nashi, yasa aka bashi wannan dukiyan. Ko da haka nan ne, ba daidai ba ne. Ba hanya a doki wannan dukiyan a bashi, domin yana da yan uwa. Shi yasa lokacin da ya girman sai ya duba, da ya girman ya yi amfani da wannan dukiyan har ya karu. In ya yi amfani da dukiyan, in dukiyan ya karu, da dukiyan da abin da ya amfani ya karun duka na magadan ne.
Shi yasa sai ya kira su duka.
Sai ya kirawo su: ga wani kuskure na gana son ya tabbata, shi yasa ni ma ina son in kiyaye hakkinku. Ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga inda aka taso, ga inda aka je aka kwanta. An taso 10,000, an je an kwanta 20,000, domin 10,000 asaliyan shi ya kawo wanga 10,000 riban. Shi yasa dole ya kamata a doki a kara, sai a raba tare da yan uwaye.
Da yan uwa gaba ɗaya.
Eh, insha Allah.
To jama'a, amsoshin tambayoyin ku kenan ku yan Accra insha Allahu. Yanzu za mu sake ba da layin waya, za mu buɗe layin waya ga mazauna Kumashi. Layukan nan guda biyu za ku kira: 0302264269 da kuma 0302230442. Lambar kenan 0302264269 da kuma 0302230442. 'Yan Kumashi za su kira wannan layi wa layukan. Za mu baiwa mutane hudu daga Kumashi, in ya so su ma su ba da amsa. Da yake Sheik, na riga na san cewa yawanci 'yan Kumashi ana dan samun dan delay kafin su ji mu na kaman seconds 30 zuwa minti 1 kafin su fara kira. Sheik, akwai wasu da ake cewa mata maza. Mata maza, ban san yadda ake kiransu a nan ba. Ban san yadda za mu kira su ba mutane su gane. Ka gane wanda nake faɗi, malam?
Oh, kamar a larabce da aka ce khunsa mushkil.
To su waɗannan za ka samu suna da gaba a taƙaice na maza da na mata. To su in za a raba gadon su, za a bar su a wurin mata ne ko dai za a raba su a kamar na maza?
Haka ne.
A taƙaice kafin mu samu kira daga Kumashi.
To, wannan dai ma, wannan karatun ma shi ma karatu ne mai ɗan janyewa. Amma dai za mu yi magana kai a taƙaice. Su waɗanda ake ce ma mata maza, lokacin da iyayen nasu suka haife su, sai aka san kamar irin wannan halitta ne, ga halittan maza, ga halittan mata. Kuma mai yiwuwa ne ubannin nasu sun rasu, ana jiran a haife su a ga abin da za a haifa. Domin Musulunci ya ce idan mutum in ka rasu, in matanka na da ciki, ba dama, ba hanya a raba gadonka sai matan ta haihu.
Sai ta haihu.
Ya so a san me za a haifa. In mace ce a bata a nisifinta, in namiji ne a bashi.
Na'am.
To sai aka samu
Ina ji mun samu kira daga Kumashi. Shi yasa bara mu ji tambayoyin su, in ya so muka dawo sai ka ci gaba da.
Aiwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Idan kun kira kuka samu shiga, ku rage rediyon ko ku kashe rediyon ku, sai mu yi magana da ku akan phone, akan wayan da ke hannunku. Insha Allah za mu yi magana daidai yadda ya kamata. Ya so bayan mun gama magana sai ku buɗe rediyo. Ina ganin hakan za mu fi fahimtar juna. Don yanzu haka kun ga lokaci yana ta tafiya, ba ma jin ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai ba da umarni, ina jin wannan layin baya kan layi, shi sa a ɗauki na gaba in ya so mu yi magana. Malam, kana bayani, bismillah.
To. Idan hali an zo in an samu irin wannan yaro, yanda Musulunci ya ajiye, za a san kaman gadon namiji za a bashi ko mace za a bashi. Farko aka ce wai a duba ta ɓangaren mazan da ta ɓangaren matan.
Na'am. Ina jin muna da wani akan layi. Salamu alaikum.
Hello?
Kuna sauraron kanku akan rediyo.
Hello?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, wa ke magana kuma daga ina? Hai jama'a.
Hello?
Salamu alaikum. Kashe, kar ka saurari kanka, kar ka saurari rediyon, saurare na kan foninka.
Hello?
To haka za mu yi ta fama. Ina jin za mu ba 'yan Kumashi layi dama ɗaya, idan ba su samu sun shigo ba sun yi magana da mu akan layi, za mu koma 'yan Accra mu ci gaba da shiri, don lokaci na tafiya, suna sauraron kansu akan rediyo, kuma muna samun delay na 'yan seconds daga nan Accra zuwa Kumashi. Wannan delay yana kawowa ana samun katsewa kan hanya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna da wani akan layi.
Idan an samu irin yaro haka, na farko inda za a lura shine wurin husari. Shine wurin husari.
Na'am.
Sai a ce ma uwan, muna son ki kula muna da husarin yaro. Wurin halittar matan da wurin halittar mazan, ina ne zai yi husari mai yawa?
Na'am.
Tun da safe har marance. Sai a je, sai uwan ta ce, a ai wurin halittar matan wurin ne husarinki, to mace ce.
Shi yasa uwan za ta gwada mana inda ya fi ƙarfi.
Inda ya fi ƙarfin.
Na'am.
Saboda wannan lamari da ke kwance na rabon gado.
Na rabon gado.
Aiwa.
Na'am. Yanzu 'yan Accra za su yi su kira, muna da wani akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Kun bari shirinmu bai tafiya yadda ya kamata. Kun saba kira akan layi, Amma sai kuna sauraron kanku akan waya, akan rediyo, bai kamata ba.
Alaikum salam.
Ku saurari kanku a waya, da kun shiga za ku san kun samu shiga. Salamu alaikum, wa ke magana kuma daga ina? A gani yayi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah, yi tambayanka, sunanka, daga ina kake kira? Wannan daga Kumashi ne ko daga Accra? Kumashi. Na ce ka dawo Accra. Eh, salamu alaikum. Yan Kumashi suna sauraron mu a rediyo, idan za su saurare mu tafiyan ba zai taɓa tafiya ba saboda muna samun delay. Idan na yi magana yakan ɗan kai wani ɗan lokaci, shi yasa sai suka saurari kansu. Salamu alaikum, wa ke magana kuma daga ina? Wa alaikum salam. Bismillah.
Hello?
Salamu alaikum. Bismillah, wa ke magana kuma daga ina? To, malam, mu ci gaba da shiri. Ina jin yau masu kiran mu ba su so mu yi shiri tare da su kenan. Sheikh, akwai wani yanayi da yake zuwa, shin muna da wani yanayi da zai zo wanda yake mahaifiya tafi 'ya'ya samun gado?
Eh, akwai.
Ko kamar yaya?
To, kaga yawan 'ya'ya yakan bari mahaifiya ma tafi 'ya'ya samun gado.
Na tafi na 'ya'ya yawa.
Eh, na tafi na 'ya'ya yawa.
Na'am.
Shi sa shi wannan Kuma ya yiwu kuma idan mutum in ka mutu ka bar uwarka, sai ka bar dan uwanka namiji, zai samu ya fi manka, zai samu ya fi manka.
Shi dan uwa namiji.
Eh, domin za a kasa dukiyan uku ne, uwa ta doki ɗaya, shi ma ya doki biyu.
Ya ɗauki biyu.
Na uwan nan ana ce ma wannan fard ne, na dan uwan nan ana ce ma wannan ta'asib ne, domin shi nan yana cikin ashabu ta'asib. To ka gani, haka kuma in ka bar, in mutum in ya rasu, in ka bar yar uwarka mace da uwarka, yar uwa mace tana samu tafi uwa.
Tafi uwa.
Eh.
To malam, kaga irin waɗannan suke kawo matsaloli a gari.
Ah, me yasa?
Yasa idan mutane ba su san wannan ba, muna so a wayar da kan mutane. Don me shi ya ce, "Ah, ni na haifi wance ko na haifi wane, sai wani dan uwa kuma ya zo ya fi ni samun gado."
Eh, haka nan ne.
Na'am.
Haka nan ne.
A yi bayani, malam.
Eh, saboda baka ji ba, Allah ya ce wai yusikumullahu fi auladikum lizzakari, wai lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhum aw kasur. Yace nasiban mafruda, nasiban rabo ne mafruda wanda aka kayyade kayyade dai, yasa kai ba kai komi abinda Allah ya riga ya ajiye haka nan ne.
Haka nan.
Ka gane ko? In ka koma cikin, muna da wai alfardu lati hiya aslun fi kitabillah sitta, muna da farillolin da Allah ya zakara sunan su a cikin Qur'ani, su shida ne. Ka gane ko? Muna da sulusani, muna da sulusu, muna da sudusu, muna da sumunu, muna da rubu'i, abin ga rubu'i. Ka gane ko? Muna da nisfu.
Nisf.
Kaga guda shida ne.
Duka mun karanto cikin karatu.
Ka gane ko? Shi yasa muna da ashabu sulusu, muna da ashabu sumunu, ashabu nisfu, su biyar ne ai. Ka gane ko? Azzauj wa bintu wa bintu Ibnu wa ukhtu shakik wa ukhtu lil abi. Shi yasa su da ashabul nisfu kenan. Shi yasa dole in abin in ya faɗi kansu, dole a ba su nisfu.
Haka.
Eh, shi yasa muna da ashabu sulusu kuma. Ashabu sulusu su bakwai ne: al'ummu wa ukhtu lil abi. Ka gane ko? To shi yasa ummu in dai in ta zo ita da mai nisfu, shi yasa saboda kai uwa ne, shi yasa shi a bar mai nisfu a bai haka na. Allah ya ce wai me wai nasiban mafruda.
Na'am.
Ha, shi yasa kar a ce wai wani ya samu ya fi uwa ya zama mushkila. A ai wani wuri ma uwa ma na iya samun ta matafiya ya.
Malam, mun samu kira. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam. Yau ina jin matsalan mu daga kan waya ne.
Salamu alaikum.
Ina jin. Wa alaikum salam. Bismillah, wa ke magana kuma daga ina? Yau layin wayan mu ne muke da matsala, ba masu kira ba ne. Amma a ci gaba da gwadawa, insha Allah za ku samu shiga. Malam Shamun, kamar wani na layi ko? Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Alhassan, ina kira daga Hacho.
Na Malam Alhassan. Bismillah.
Tambaya na ne, wani ne ya haifi ya'ya mata biyu. To, ya mace na farko bai haife ta da aure ba, uwarta daban. Na biyun ya haife ta da aure. Sai ya zama kaman gadama ya shigo tsakanin su cewa ita da aka haife ta na farko ba ta sallah, ta bar sallah, ta bi wata cewa uwarta ba mai masallaci ba ne. To she ce to in dai ba ta sallah, in ba shi nan wata rana ba ta da gado shi. Shi Allah ya yi mashi rasuwa. So yanzu ta kuma ta zo wai akan Republic of Ghana law su na gwada kaman wanda babanta ne, ita ma tana da gado. Sai sa ya magana yayi yake?
Shi yasa
Domin ta shiga ta kai maganan court.
Ita wanda ba ta sallan nan.
Na biyu kuma wasu ne suna da gado. Suka yi niyya cewa za su shar da gado. Guda cikin su wai shi bai yarda a shar da gado. Sai sa yanzu ya za a yi da wannan? An bar gadon ko yawancin da suka ci a shar da gadon a shar da shi koko a bari saboda guda wai bai son a shar da gado? Tambayan kenan, Allah karba mana.
Amin ya rabbi. Kana ji na?
Alo?
Kana ji na, Alhassan?
Alo?
Na'am, kana ji na?
Alo?
A bai ji na. To bara mu ji da tambayar shi, malam.
To.
Ya ce mutum ne ya haifi mata, yara mata biyu, ɗaya da aure, ɗaya ba aure. To ga wani akan layi. Salamu alaikum. Ina jin muna da matsala a kan layinmu, azishamu. Masu sauraronmu sai su yi haƙuri, saboda idan muka ce za mu bi ta layi lokacinmu zai tafi, ba mu iya mun yi komai ba, ga lokaci ya riga ya tafi. Malam, ba amsa wannan tambaya. Yanzu za mu kulle layin waya, masu sauraro sai ku yi haƙuri da mu, mun samu matsala da layi. Da na ɗauka matsalan daga gare ku ne, amma daga kan layi ne.
Domin haka a mana haƙuri. Alhassan daga Haco ya yi tambaya, ya ce ɗaya an haife ta da aure, ɗaya kuma ba aure, sai ɗaya ta bar sallah. Na so in tambaye shi wacce ce ta bar sallan, wacce ce aka haifa da aure, don malam ya ji daɗin bayani. Domin haka malam, ka iya ka yi kiyasi, in ya so ka ba mu amsa yadda zai fahimta.
To, tambayan dai, amsan da ke ciki yana min ya so ya yi tafiya da wani tambayan da wani na farko kan batun yaron da ba fi shi da aure ba. Muka ce wannan karatu ne da ke tafiya da kansa. Amma wani abin da ya zo cewa kaman ɗaya ba ta sallah, in dai mun doke shi kan wanda ba a haife da auren ba ne, ita ne ba ta sallah, wannan rashin sallan wannan yana hana gado, domin wangan malumma ba su yi iktilafin kan wanga magana ba, cewa kamar musulmi bai cin gadon arne wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba kuma bai cin gadon musulmi. To wannan shi ya share ma wannan magana. Ya gane ko? Amma wanda aka haife da auren, ko da shi ne ya kasance kamar ba musulmin ba, yanzu that means wanda ya mutu da yanzu bai da magada na 'ya'ya kenan. Bai da magada na 'ya'ya yanzu, shi yan uwa su zo su replacing wanda suka cancanci, ya so a raba musu gado.
Raba musu gado. Wato a ce ɗaya an haife ta ba da aure ba, sai ɗayan kuma sai ta zama ba musulma ba.
Na'am. To.
To kaga shi sa ba gado kenan, sai yan uwa za su gaji.
Yanzu abin da ke nan da ban son in ce kamar dukkan su ba su da gado, domin farkon na yi muku magana cewa kamar wanda ba haifa da auren ba, Akwai maganganu kai.
akwai maganganu. Na'am.
Shi yasa inda akwai lokaci ne in ne muku bayani, yanzu kai bayanin shi ka zabi wani ciki kake so.
Sai ka zaɓi Wanne ne, na'am.
Wani ciki kake so.
Na fahimta.
Amma bari in gaya maka wani magana guda. Kaga Ganan ga waɗansu malumma ke iya kama ma waɗansu magana gindi, amma kaga kamar misali kamar arewacin Najeriya haka, wallahi baka yarda ma ka ce wai zaka ba yaron da ba haife shi aure ba gado. Wannan magana ma baka yarda fita bakinka. Amma Ghana, tun da haka nan ne, kowa na da kan abin da yake zama dalili kai. Shi yasa in aka kawo dalilin kowa aka shimfida, wanda ka so shi ka zaba. Wannan alhamdulillah, wannan maganan ka ne.
Na'am.
In ka zo ka yarda dan uwanka ne, kana da wani ɗaya ciki da ba haife shi da aure ba, in ka ce a hada su da kai a raba muku gado, shi a hada a raba maka gado, wannan ba case na ba ne. In kuma ka ce a baka yarda, kai ma ka kama ɓangaren haka ga shikenan, sha ware sha ajiye. Shi yasa wannan gaddaman ga bai taso ba ma, bai taso ba.
To malam ya yi tambaya na biyu, ya ce gado ne aka ajiye abin, kuma waɗansu suka ce a sayar, waɗansu suka ce kada a sayar. To ya za a yi?
Eh, a'a, ai wannan wanda suka ce a sayar, wanda za a sayar, ai wanga da shi ba magana ba ne. Bari a raba baka naka, ka sayar da naka mana.
Maybe ba zai rabu ba, in gida ne suna da yawa.
A ya rabu, baka dace ba. Wai mimma qalla minhum aw kasur nasiban mafruda, ko bi kakkancin abin ya rabu, shi dai wanda zai zo ya raba nan ne bai iya rabawa ba. A yau pencil ga aka ce gadon mu ne, nawa ake sai da pencil? 1 cedi. A 1 cedi mana. Shi yasa cikin 1 cedi nawa kake da shi? Sha ga nemi coins mana. In kana da 20 pesewas, kawo 80 pesewas ka ba wayan ganga, kai ka doki pen ne.
In ba su da kuɗin da za su biya ba?
Wa kaman She wani ya kawo, wani ya zo saya.
Sauran. Wani ya zo ya siya. To dama ai tambaya kenan wata.
Eh, sha kawo ne zo saya. Eh, ni na sayar da nawa, kai kace baka sayar da naka, okay, fine.
Kai da kace ba ka sayarwa, sai ka saya.
Nemo kuɗi ka zo ka saya.
Shikenan.
Nemo kuɗi kawai. Ka zo shi wannan kayan da ake sayar wannan, sai a kawo ma'aikatansu, a zo a kima kuɗin nan nawa ne zai yi, gidan ga nawa ne zai yi. Ya yi 10,000. Ah to malam, to raba muna 10,000 mu takwas ga nawa kowa zai samu. Shi malam ya buga, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, kai fi da naka, nasu nan je ka samu kuɗin su ka kawo musu.
To malam, ga lokacin mu ya kai. Afsa tana ta harara na, tana ganin ina shiga cikin tayiminta. To jama'a, ina jin a nan za mu naɗe tabarman shirinmu na yau. Mun samu matsalan waya, ba ma jin ku, ku kuma ba kwa jin mu, domin haka sai ku yi haƙuri da mu. Insha Allahu a shirinmu na gaba watakila ma haɗu. A madadin bakonmu Sheikh Harun Abdulhamid, wanda ya zo ya mana ƙarin bayani game da wato gado, da kuma Alarama Muhammad Aisha, da Malam Hamis ya shigo gida tun ɗazu. Malam Hamis gashi ya yi shiru dai bai ce komai ba. A madadin kuma Abdullah Shamun Bako, wanda yake shi ya kula min da wato wajen waya, shine producer na a yau, da Raymond wanda ya kula da na'ura a nan Accra, Audu Zahid daga Kumashi. Jama'a, sai ku ƙara haƙuri, mun samu matsalar waya.
Sai ku kasance da mu shirinmu na gaban insha Allahu. Ni Idris Abdallah Bako. Salamu alaikum.